Abin da ya shafi tsaro ya fi ƙarfin abin da yake za a ce mai girman shugaban ƙasa ya duba sai ya ga cewa akwai wurare da yawa wanda in muka ce wannan doka za mu yi amfani da ita, to za a samu matsala. Musamman wajen checks and balances da muka yi magana, duk abubuwan da ake tunani na fargaba akan yadda kila wasu gwamnoni za su yi amfani da shi don wasu ci gaban kansu. Wa'innan 'yan sanda na jiha ba za su samu dama ko gwamna ba zai samu dama yadda zai iya amfani da su don ci gaban kansa ba.
Right Honorable, Najeriya na da kasafin kuɗi guda uku da suke tafiya tare, abin da ke haifar da rudani wajen aiwatarwa. Inda mun ji shugabannin ma'aikatu na ta kukan cewa ba a saka musu kuɗaɗe. Me kuke yi ne akan wannan, sanin cewa huruminku ne shirya kasafin kuɗi da ma sanya idanu wajen aiwatar da shi?
Yawan yin budget ba shi ne wai zai sa a samu dama a yi abin da ake so. Akwai bukatu na abubuwa da ya kamata a yi a gwamnatance, amma hanyar da za a samu ƙarin kuɗaɗen da za a yi financing wa'innan ba su canza ba. To shi yasa aka yi ta goyon kasafin kuɗi wannan da wancan da wancan, kuma kowannensu in aka duba zai ga ba a yi abin da ya kamata ba saboda ƙoƙon ƙwaryan kuɗin da za a samu guda ɗaya ce. Shi yasa a 2025 mai girma shugaban ƙasa ya ce da mu ci gaba da yaudaran kanmu muna ta supplementary, a kawo bill guda ɗaya wanda zai haɗa duka waɗannan supplementaries ɗin da main budget da aka yi a baya. Mu ma mun damu akan wani al'amari, za mu kuma iyakan ƙoƙarin mu tabbatar da cewa ba a ci gaba da irin wannan practice na multiple budgets ba a cikin shekara ba.
Shugaban Majalisar Tarayya, ina aka kwana ne akan batun ƙudurin dokar baiwa mata kujeru na musamman da za su yi takara? Domin kun bayyana wani shiri na amfani da tsarin wakilan masu zaɓe, wato Electoral College, akan wannan. Ya kuke tunanin yin wannan ne?
Mata a zaɓe su through abin da muke kira Electoral College, wato indirect election. Ba za su je su siye form ne su takara na kujerun da suke majalisa a halin yanzu ba. Ƙari ne za a samu, kowace jiha za ta samu ƙarin kujera guda ɗaya, wanda ke mata ne zalla kawai za su yi takara a kai. Amma kuma yadda za su yi takara ya ɗan sha bamban da yadda muke takarar sauran kujeru. Wannan kuma tsari mun yi shi ne a ci gaba da yin shi har shekara 16 masu zuwa, na gwaji ne.
Wannan majalisa ta 10, al'umma na mata kallon 'yar amshin shata, saboda kusan duk abin da shugaban Najeriya aiko muku nan take kuke amincewa da shi.
To menene amshin shata? Abubuwan da ya kawo na dokokin nan duka da na zana, ga min guda ɗaya wanda yake al'umma ba suna karuwa da su ba. Ko wani ya kawo wata doka ne muka ce ba za mu bi ba, ko ya ba mu shawara, ya ce ga irin dokan da ake so ku yi ba mu yi ba? Abu ne in mun kawo, gwamnatin tarayya ta ga cewa ya yi daidai da abin da al'umman ƙasa ke so, sukan yadda. Yanzu misali, wannan bill na Regional Development Commission ai ba tunanin shugaban ƙasa ba ne, daga majalisa ya fito. Mu ne muka kawo, ya kuma duba ya ga daidai da abin da yake ganin cewa ya dace a yi, ya karɓa. So don shi ya kawo wani abu wanda muke ganin shi ma ɗin ya dace da namu, ai kaga ba matsala ba ne. Ina so mutane su fahimta, a duk majalisar duniya in ka tafi akwai wannan fahimta tsakanin gwamnatin da take mulki da majalisa wanda take mulki.